Gwamna ya kira ni ya ce in zo da matata, in zo da ƴata, ya ɗauki ƴata su yi hira su yi wasa, ya gaida matata, ya ba mu haƙuri. Ai na cika batuli idan ban ba shi gudunmawa ba. Abin da na ɗauka ni Aminu Abdullahi Warkal, babu wanda yake sanin wa gwamna adawa. Bana jam'iyyar kowa, ina kan katanga. Idan har ba ran tallata gwamna ba, to bai kamata in yaƙi shi ba.
Yanzu Warkal yana tare da tafiyar Abba Gida Gida, tafiyar Madugu ce baya tare da ita.
A ina tare da Abba Gida Gida 100%, amma tsakaninmu da Kwankwasiya mun yi haka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa, to yayi da yayi abin da yake.
Ma jagoran mu da ake cewa dan talaka ike ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
An hangi hotuna da kuma bidiyo naka a tare da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ana ta raɗe-raɗin cewa ka sauya sheka ne, ka dungurar da tafiyar APC ka rungumi Kwankwasiya. Menene gaskiyar wannan bidiyo da aka gani?
To a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wa ala. And haƙiƙa ya zama dole na fito kuma na godiya kuma na jinjina da shi mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma dama haka shugaba ya kamata yi. Ba don komai da a lokacin da ka waiga ka baiga ka ga bayan ka da wada wada ka to kuma kaga waɗannan mutanen ba sa nan. So ya kamata as a responsible leader ka auna ka gani me kuma ya faru. Kullum na faɗin cewa personally ban da problem da mai girma gwamna, amma ba zai yiwu ba as a leader wanda na jagoranci team, ina cikin tafiya wannan team ɗin, muna ta ƙoƙarin aiki babu dare babu rana, shekara kusan 2 ake magana ana aikin nan babu dare babu rana. Tun 2019 da aka samu ba abin da aka samu ba, aka ci gaba da aiki ba daina ba. Tsakanin lokacin da Kwankwaso ya ɗauko TMN, aka ɗauko Kwankwaso, aka ɗauko NNPP, babu gari da saƙo wanda ba mu je ba. Aƙalla ba ƙasar ba na bi Kwankwaso campaign aƙalla ba ƙasar ba kusan kusan 16. Na ba Abba kusan almost 44. Na yi program a nan ɗin nan da Express da ina ne da DCL duk dan mun ci gaban Kwankwasiya. Inda a ce ba a samu nasara ba, wannan ƙorafin nake da baran yi ba. Yara mun baro su daga gaban iyayensu, wasu sun baro makarantu, wasu sun baro garuruwansu, an fita da su, an sare su, an ƙwace musu wuri, an ƙwace musu jakunkuna. A ce ko in kula ko godiya shekara 2 ba a samu ba a biya su ba. Ya zama dole idan har ni na cika shugaba na complain.
Amma idan ka ce haka, kai da aka ganka har Abuja ka je gidan Madugu, wanne irin kula ce ba a yi maka ba?
To a lokacin da na je gidan Madugu ba komai kai ba illa the same thing. Na ɗauki kafa na je gidan Madugu wanda na je na mai bayanin cewa ya kamata waɗannan yaran a biya su. Akwai wanda ya ɗauko mota uku a gidansu, ɗaya tashi, ɗaya ta mamansa, ɗaya ta kishin mamansa. A duk motocin nan babu wanda aka koma da su. Kuma kullum suna ganin ni ne shugaban su, ni ne jagoransu a wannan lokaci wanda zai je kwata musu haƙƙin su. Ni ba saba zuwa wajen wannan office wajen wani ba. Kwankwasiya zaman Kwankwasa muke. Haka za a ɗauki kafa na je na samu Kwankwasa baka to baka. Na je na same shi na faɗa mai cewa ga saƙon al'umma, ga mutanen da nake jagoranta. Ina rantsuwa da Allah da ba a samu gwamnati ba zan iya biyan wannan asarar. Amma ina ganin muna da gwamnati, so bai kamata a ce waɗannan yara an bar su an wulakantar da su ba. Jagora ya ce in je na samu wani kwamishina a lokacin. Wallahi da na je na samu wannan kwamishina cewa wai jagora wai yare min irin na siyasa. Idan jagora ya so a biya ni da zai kira Abba ya ce Abba ya biya su Aminu. Na je na samu wannan mutumin, abin na gaya mishi ya faɗa maganganun da baran iya tunkarar ma jagorar wannan maganar ba. So I expect jagora.
Idan an ji cewa ka yi asara, sai wannan ta sa kake jin kai kake so a gyara a biya ka diyya. Me yasa baka tsaya wannan ba sai ka koma yaƙi da gwamnati?
Eh, ai ka san ita siyasa dama haka take ai. Idan wanda kai wa aiki yake ganin cewa da kai da babu kwashe gidan gwamnati uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, to ka koma wanda ka yaƙa shi ya ji wahalar da ka bashi, sai ka fi muhimmanci a can.
To amma ai lokacin an ce kamar gadar zare ce dama aka yi maka ita APC, Aisha Humaira ta janye ka.
To ai officially ni ba dan APC ba ne ba. Kullum ina faɗin cewa a lokacin nake kan katanga duk wanda zai yaƙi Kwankwasiya ni zan raba goron gayyata. Sannan muna ganin cewa mun muku aiki babu dare babu rana, kun samu gwamnati kun wulaƙanta mu, to sai mu koma mu yaƙe ku. Kuma nan ma nake amfani da wannan damar. Wallahi mai girma gwamna ya kira ni yau kwana 4 ina Kaduna, ya kira ni ce min Warkal kana ina, na ce mishi ina Kaduna, ce da ya ga abubuwan da suka faru ya ji ko me ya faru, na ya haƙuri na zo na same shi. Na ce to shikenan, no problem. Na zo na same shi kuma ya ce min ga abubuwan da suka faru from day one, na yi haƙuri. Na yi mai complain cewa na ji an ce wani yaron ka Ibrahim Adam shine yake ɗaukan voice note, yake ɗaukan bidiyo yake tura maka. Na ce to ya kamata mai girma gwamna a gane cewa mu ba maƙiya ba ne, masoya ne. Mun tsaya wannan tsarin mun bashi gudunmawa babu dare babu rana. Personally ba akan kaina nake faɗan nan ba.
Amma wannan shi ma ai zargi kake cewa an ɗauki abu an tura masa.
Eh, shi yasa na faɗi wannan maganar. Mai girma gwamna baki ce min to tsakanin da Allah babu abin da Ibrahim Adam yake tura mai face ayyukan da al'umma suke complain a yi musu da inda al'umma suke buƙata ya kamata a taɓa. Amma wallahi babu wani abu da ya ɗauko ko bidiyo ɗina ko audio ya tura mashi. Hasali ma Ibrahim Adam yana mai ƙoƙarin duk wanda aka ga an ɓata domin ya ƙoƙarin ya ga an gyara. Sannan kuma ya min addu'a da fatan alkhairi, kuma ya bani haƙuri, kuma ya min alƙawarin cewa in dai wannan problem ɗin shi yasa nake yaƙar gwamnatin shi, wannan an riga an gama. Duk yaran nan da aka ƙwace musu da wanda aka ƙwace musu motoci, Ya ce na yi rubutu na turo list, kuma na tura mai personally, kuma na kira shi, sannan kuma na tura PPS. Insha Allah rabbi yana da zai biya sa.
Yanzu kenan da an yi wannan, Warkal ya ajiye makaman yaƙin sa.
To ai ni ina da gwamnatin da nake wa aiki. Na farko ni siyasar jiha ba jiha nake ba, ina national level, kaga na da state level, kaga na yi na sauko da kaina.
To shine har yanzu kana kan tafiyar Madugun a national level ɗin?
A'a, ba ma dan da ba abin da ya dan da tafiya Madugu. Ai Kwankwasiya daban, Warkal daban. Ni abin da na ɗauka, in misali an ce kawai ba a bani appointment ba ne ko dan wani muke faɗan nan, ni ina da appointment a federal level number one, ina da appointment a wata jihar. Sannan ya za a yi a lokacin da ku kai min hayaki fit na kogo, shi Alhaji Dauda Kahutu Rarara ya kira ni, ya mun riga, ya suturta ni, ya haɗa ni da wanda ni ban taɓa imajin kuɗi zai haɗa ni da su ba. Kawai sai nan an kira ni an yi magana, sai in ce shi kenan na koma Kwankwasiya.
Anya ko yanzu shi wannan zuwa wajen Abban ma da kai ba a ce ka ci amana Aisha Humaira ba?
Ina mai tabbatar maka kafin na je Aisha Umar ta sani, kuma wannan zama ba kowa da shi ba face Maryam Jan Kunne. Shi yasa nake amfani da wannan dama nake gode mata. A leader ya kamata mutum ya samu shock soba waɗanda za su waiga su shiga domin su gano wane ne maka hidima domin su tuna maka. Wallahi Allah ba zai tambayi Abba shi kadai akan amana da alhakin al'ummar jihar Kano ba, sai ya tambayi commissioner, sai ya tambayi advisor, sai ya tambayi MD, sai ya tambayi dukkanin wanda yake ɗaukan taxpayers na jihar Kano ake bashi salary. Wannan wallahi masoyiya ce tsakani da Allah su kauyen da take wa Abba. Idan da Abba ya samu cabinet ɗin da za su dinga tana mai, Abba a duba can, Abba a duba nan, a kira wani, a kira wani, ina mai tabbatar maka da an rage makiya. Asali da kana buƙatar wanda zai dinga tuna maka.
Me zaka ce wa su wasu 'yan Kwankwasiyar da suke ganin cewa su da suka yi wahala an ƙi a neme su, amma kai da ka koma kana ga gwamnatin ma ka samu ganin gwamna a bagas?
I don't think akwai wanda ya fi ni ba da gudunmawa a Kwankwasiya an ka cire Kwankwaso. Ba wai sako da lungu ta kuɗi da time da lokaci da dukkanin abu nan shaida ne. In dai za a duba YouTube ko Facebook ko wani TikTok account, ina da ɗaya daga cikin mutanen da ya ba wa tafiyar Kwankwasiya gudunmawa. Ba kuma iya ta media ba, ina handwork, ina field work, sannan kuma
zo amma kai ai aka ai gajen haƙuri kai.
To na ji ne gajen haƙuri, yanzu kuma shikenan ina ba da haƙuri. Wanda suka zauna su me suka samu? Abin da muke faɗa shine gwamna Allah ya bashi waziran da za su gaya mai gaskiya.
Yanzu
Allah ya bashi wanda za su ce mishi a duba wani, a duba wani, a gyara. Ni fa ruwa ta sha.
Kafin wancan alƙawura na biyan diya su tabbata, kenan yanzu Warkal zai ja daga daga cece-kucen da tsikar da yake gwamnatin Kano.
Gwamna ya kira ni ya ce in zo da matata, in zo da ƴata, ya ɗauki ƴata su yi hira su yi wasa, ya gaida matata, ya ba mu haƙuri. Ai na cika batuli idan ban ba shi gudunmawa ba. Abin da na ɗauka ni Aminu Abdullahi Warkal, babu wanda yake sanin wa gwamna adawa. Bana jam'iyyar kowa, ina kan katanga. Idan har ba ran tallata gwamna ba, to bai kamata in yaƙi shi ba.
Yanzu Warkal yana tare da tafiyar Abba Gida Gida, tafiyar Madugu ce baya tare da ita.
A ina tare da Abba Gida Gida 100%, amma tsakaninmu da Kwankwasiya mun yi haka.